'Yan uwa musulmi masu girma, yau rana ce ta 20 da, in ban mance ba, 4 ga watan Sha'aban. Ramadan saura kwana 6 dududu, kuma a cikin baka 23 daidai ga watan Fabrairu 2025. Ni gaskiya ban so na ce wani abu ba, da na fi so ni tawa lakcar da bar mai 'yata Zainab Jafar Mahmud Adam. To amma tunda an bukaci na ce wani abu kuma akan tafiya nake, to yani abinda ba samu duka ba ba a rasa, bai kamata kuma a rasa duka ba. Ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, haka za qalu. Haka a gurguje na so ne muku magana kan haƙoƙin ƙur'ani ne guda 16. Inna lil qur'anil karimi huquqan sittatan aw sitta ba'da ashara. To amma illa iyaka zan ɗauki ɗaya ko biyu, sannan na haɗa da bayanin da malamai suka yi. Ƙur'ani an kasa shi gida huɗu ne, sannan na tsaya don in wafara mata lokaci ku ji daga cikin nata'ij na tarbiyyar ɗan uwana marigayi a shahid insha Allah Sheikh Jafar da yayi. Ina iya tunawa munasaba, ni ne farkon wanda na kira Jafar a waya na ce, to kai malam, mun samu ya sunanta Zainab, yana Madina, ni kuma na karɓi tafsiri a Beirut Road. Hadhi dhikrayat, ba kowa ya san haka ba. To abin alfahari ne idan Allah ya baka baya ka yi farin ciki, balka ma yi ƙafafa da wancananka baya mai alkhairi. Allah ya ƙara mai mu albarka. Kai tsaye ba kai sunkuye ba. Ƙur'ani na da haƙoƙi kamar haka. Haƙƙi na farko, al'imanu bihi, ka yi imani da shi. Saboda duk abin da za ka faɗa game da ƙur'ani idan babu imani, to ai ya zama dodori dododon maza ba na mata ba, in ji Bahaushe, ya zama shirme. To wannan haƙƙin muna da shi, amanna bihi qalban wa qalaban, akan haka muke rayuwa. Wannan imanin akai za mu mutu, akai za mu shiga makwantanmu insha Allah, akai za mu fito don yi mana jagoranci ila jannatin wa naharin fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Haƙƙin Qur'ani na biyu a gurguje, ba zan kawo su duka ba saboda lokaci, wato al-insatu wal isgha inda qira'atihi. Dole a yi shuru, a yi tsit, a yi kurum idan ana karanta shi, kar a yi surutu. Wa idza qul faslu, in ana karatun Qur'ani ku yi shuru ko Allah ya muku rahama. Yana daga cikin haƙƙin Qur'ani tadabburu ma'anihi, wai me yake cewa ne? Kitabun liyadabbaru ayati wa tadhakkara ulul albab, dan ayi tadabburin mai Qur'ani ke cewa. Afala yanzuruna ila libili kayfa khuliqat, misali, wa ila sama kayfa rufi'at, bal kayfa nusibat. Ba sa kallon sama, ba sa kallon raƙumi. Tadabburi, tadabburi. Fatadabbar alqur'ani in rumta alhuda fal khairu tahta tadabbur alqur'ani. Haƙƙi ne na Qur'ani, wai me Allah ke cewa ne a wannan ayar? Kuma yin shurun ana karanta shi, aljannu ma da suka ji ana karantawa suka ce ayi shuru. Karanta sura mai lamba 46, aya mai lamba 29: wa in sarafna ilayka nafaran min aljinn fil qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Shuru. Haƙƙin Qur'ani guda biyu zan faɗa in tsaya haka, sauran in bassu. Yana cikin hadisin Uthman bin Affan cikin Bukhari da Muslim: khairukum man ta'allama al-Qur'an, dan at-ta'allum haqqun alayk muta'akkid, wa 'allamahu. Kenan at-ta'allum wa at-ta'lim haƙƙi ne biyu, ka koyo Qur'anin ka kuma koyar da shi, haƙƙi ne. To ƙarƙashin tadabburin nan zan ɗauko inda malamai suka kasa Ƙur'ani kamar a mataki bisa la'akari da surorin. Inda zan tambaye ku, Ƙur'ani na da surai nawa ne? 114. To sai malamai suka ce in ka kalli Ƙur'ani da kyau, akwai waɗanda suka fi kowaɗanne surori tsayi, ana kiransu at-tiwal: Baqara, Ali Imran, An-Nisa. Anfal ba ta kai 100 ba, ja ka haɗa da Tauba, shashi ɗaya ka ɗauke su. Waɗannan su ake kira as-sab'u tiwal, the longest chapters in the Quran. Sai kuma al-mi'in, mi'in waɗanda adadin ayoyinsu ba su kai 100 ba, ko sun ɗora da kaɗan ne. Daga Yunus sura mai lamba 10 har zuwa Hujurat sura mai lamba 49. Wannan na kiransu almi'in. Wannan haƙƙin Ƙur'ani ne ka yi tadabburi, menene content ɗin ke cewa, yaya ma'ana take, ya ginin. To wannan kenan at-tiwal almi'in. To daga nan kuma sai as-sab'ul masani, wannan ita ce Fatiha. Ita kadai Fatiha kai kadai ga ya ce, kun ji kisan da malamai suka bamu. Karantar da ita kawai, yau ba kawai bace, sun samu aljanna. Uban malaman Arabiya da nahawu Sibawaihi, Allah ya rahamshe shi, akan Fatiha yayi ma wato sunan Allah li'irabi, Allah ya bashi aljanna. Da yace bismillah Allah a'rafu at-ta'arib dalun ala jalala, ya nuna ƙwarewa a Arabiya. Faru'iya fil manam, aka ce mai Allah ya maka, yace a'tani Allahu aljannata li tahsin al-i'rab li lafz al-jalala. Malan, kar ka yi wasa da dama in ka samu, musamman ku iyaye. Na sha faɗa, mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida yayi kyau. Kar ku yi wasa da wannan gidan, ku ilmanta da yamma Qur'ani, ku karantar da su. Babu ya Qur'ani wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kalu turjih alayhi murihan wa mukila. Allah ya jikan Imam Shatibi da rahma. To bayan wannan, Fatiha ita kadai ana kiranta as-sab'ul masani, wato mai ayoyi guda bakwai wacce ake yawan maimaita ta a cikin sura. Al-Fatiha kawai tana da sunaye sunaye guda 28, inji As-Suyuti rahmatullahi alai. Illa iyaka mafiya inganci cikin 28, malamai suka ce takwas ne kaɗai suka inganta. Daga cikin sunayen Fatiha ana kiranta Alkafiya, saboda ita ce ta isa. Zan iya karanta wata sura ko ban karanta a Fatiha kai, ko da ban ja wata sura ba kuma sallah ta yi. Amma babu Fatiha, ko in ce babu raka'a da zaka karanta ba Fatiha wa takfikar raka'a, hada ghair mumkin. Da aka suka kiranta suna mai Alkafiya. Kuma ana kiranta as-salat, ya tabbata cikin sunna. Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi, ni da bawana na raba sallah. Me sallah? In ka ce rabbil alamin, sai Allah ta'ala ce hamidani rabbi, ashe ita ce sallah din. In yace arrahman, sai Allah ta'ala ce afna alayya abdi. Malik yawmiddin, majjadani abdi. Har zuwa ƙarshe kenan, ita ce sallah ila akhir ma ja. Fatiha ana kiranta ar-ruqya, tawaida. Saboda haka duk wanda fatiyarsa ba ta yi kyau ba, to yana cikin matsala fa. Zamanin ku zo kuna alhamdulillahi, wallahi ya wuce. Rabi da alamina ya wuce, kai aka rabu da ka ito. Gerul magarubi an wuce wannan marra ɗin. Kuma da kowace ruwaya ka karanta ta, yau menene laifi? Ash-Shatibi yana cewa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirati wa sirati liqumbula bihaythu ata wa sad zayan ashimmaha lada khalafin, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa cikin lamiya ɗin shi. Kaga nan ya gaya maka style na karanta Fatiha ne, ko dai ka ce maliki ko ka ce maliki. Shi abin da yake gaya maka wa maliki yawmiddin rawihi nasirun, ma'ana mutum biyu ne ke cewa maliki yawmiddin. Nasirun ramzi ne na Kisa'i da kuma shi Imam Hafs, amma jumhur maliki suke cewa. Hadda Warshu namu Usman ibn Sa'id al-Masri, mu Warshawa ne, amma mun gudu mun bar shi din, suka ce saboda wahala, gwargwadon cin kwakwa gwargwadon samun lada. Bayan wannan kuma kun ji yani tiwal Mi'in, sab'ul masani, sai kuma me abin da suke kira al-mufassal. Mufassal sun kasa gida huɗu. Mufassal na nufin surorin da bismillah ke yawan shiga tsakaninsu. Don Allah, in ka taso daga Baƙara zuwa Ali Imran, shafi nawa za ka buɗe kafin ka ga bismillah? Ya fi shafi 10, wake magana 10. Amma daga Alam Tara Kaifa zuwa Nasi za ka samu bismillah nawa? Rututu. To shine ma'ana fawasil, hiya suwarul lati tafsilu bainaha albasmala. To wannan fawasil din a matsayin kashi na huɗu, at-tiwal, al-mi'in, al-masani, sab', sai kuma mai al-mufassal. To sun kasa su gida huɗu. Akwai tiwalul mufassal, suka ce daga Hujurat, sura mai lamba 49, zuwa Abasa, sura mai lamba 80 daidai. Daga Abasa zuwa Suratul Duha, sura mai lamba 93. Daga nan zuwa Zalzala ko Al'adiyat, sura ta 100. Waɗannan haka malamai suka ce. Al'imamul Ajuhuri sai ya waƙe su, ya ce: Awwalu suratin minal mufassali alhujuratu li Abas wa huwa aljali, wa min Abas li akhir duha wasat, wa ma baqi qisaruha bila shatat. Haka ya faɗa a cikin waƙa. Ya ce sura ta farko cikin mufassal daga Hujurat, sai ce wa huwal jaliyu, ita ce magana mafi shahara kenan, an nan saba mai. Daga Hujurat zuwa Abasa wa tawalla ko wa tawalla ko wa tawalle, ya danganta ga imala ɗinka, kubra ko taqliliya. Waɗannan ana kiransu wato ainihin al-mufassal, amma dogaye zuwa Abasa. Daga Abasa zuwa Wadduha ana kiransu wisatul mufassal, ɗan tsaka-tsaki. Daga kuma ainihin Wadduha har zuwa Nasu ana kiransu qisarul mufassal. Shi ya faɗa a waƙa: awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li Abas wa huwa al-jali, wa min Abas ila duha wisatuha ko hiya al-wasat, wa ma baqi qisaruha bila shatat. Wannan bayani na kenan a taƙaice, zan wafara mata lokaci ku ji daga abin da Allah ya hore mata na baiwa. Muna alfahari da wannan, kuma ku min uzuri, za ka ina da ainihin program ne kusan a wajen Kano. Wannan abin ya akhara ni dan na zo na ci amfanin abin da na gani. Wa qad istafattu kathira. Allah ya muku albarka. Daga ƙarshen ƙarshe, ku ji da kyau, ku sani ana ma Qur'ani taron dangi a yau, amma aikin banza suke. Mu da Allah ya kaddara muka zaga ƙasashen su, misali, mun san Qur'ani a yanzu da suke kiransa the modern Quran, suka canza abin canzawa, amma aikin banza ne. Ita samaniya in za ka yi mata kaki, bismillah, man basaka fi sama latakha wajhahu. To daga ku tashi tsaye ku taimaki wannan makaranta da abin da duk ake buƙata, ta fuskar kuɗi, ta fuskar kayan aiki, ta fuskar fili da ake buƙata. Sannan iyaye, dan girman Allah ina ƙara jaddadawa, don mun san abin da aka yi game da mata a tun 1894, zaman da Yahudawa suka yi a garin Basel, da suka rubuta Protocols of the Jews. Shugabannin Yahudawa sun yi magana akan ku mata, cewa matan musulmi ku raba su da hijabin nan, ku raba su da kidahumancin nan, ƙur'anin nan ku shigo ku lalata shi. To ai ba za ku iya ba, za ku wahalar da kanku ne kawai. Ito amma idan ka rena allura ka ce ba ƙarfe ba ne, don Allah zauna a kan tsinin ka gane kuskurenka. A lokacin da makiri ke makirci, ka tashi kai raddin makircin ta hanyar ilimi. Mafitanmu, ku riƙe ƙur'ani, ku karanta shi, ku fahimce shi. Ga Ramadan na zuwa, kowaccen ku ta yi ma Allah alƙawarin sauke ƙur'ani aƙalla sau ɗaya. An ruwaito Imamu Shafi'i, malamai sun ruwaito yakan sauke ƙur'ani a Ramadan sau 60 in Ramadan yi sau 60 kenan. A kullum yana sauka sau nawa? Sau biyu. Al-Imam al-Bukhari yana sauka kullum a rana ɗaya. Mu ina iya cewa ba ma tare da gaskiya wannan mazhabar. Muna kan hadisin Abdullah ibn al-As, hadisi tabbatacce, kar ka sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3. To amma tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Malami suka ce in dai mutum zai jarraba ne ji bari in iya, ba ya mai da shi halin shi kullum ba, la ba'sa bihi. Idan Qur'ani ya zama jini da tsoka, zaka iya sauka a kullum, anta wa sha'anak. Amma dai abin da ya kamata dai, kar a ce Ramadan ya zo ya wuce baka sauke Qur'ani ba.
Daga ƙarshen ƙarshe ya tabbata cikin sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amin. Ai mala'ika ne ya ce da ni, Allah wadaran duk wanda za a kira sunanka ya Muhammad bai maka salati ba. Na ce amin. Allah wadaran duk wanda zai tadda iyayen shi sun tsufa bai musu da'ar da Allah zai kalla ya rangama mai ba. Na ce amin. Sannan sai ce huna shahid. Allah wadan wanda Ramadan zai zo har Ramadan sun man salaka qabla an yughfara lahu. Har Ramadan ya wuce bai yi abin kyala ba, ta yi abin kyala ba da Allah zai yafe mata, Allah wadansu. Waɗannan guda uku to kun ga daga ciki an ambaci Ramadan. Don haka ga dama nan ta zo rana ta yau, duk bakinmu na kulle a irin wannan lokacin. Waɗannan yara, ina roƙon Allah ya ƙara muku albarka. Ku ne zubda haɗin rayuwarmu, ku ne abin alfaharinmu. Muna fata in mun riga ku zuwa ga Allah ku riƙe bayan, amma ku sani ba za su riƙe bayan riƙo nagartacce ba idan babu uwa nagartacciya, babu uba nagartacce, babu mujtama'a mutamasika, mutadamina, muta'atifa. Sai an samu wannan. Ba za a fidda kuɗi a kashe ma addini ba sai sharholiya. Ku mai da hankali da gidajen talabijin na shirme, wani kwanan ɗan Kabiru ko wani kwana 70 ko kwana 100 ko gidan wane ne wane ne, duk yawanci an san su. Da wata arewa ko kudu 24 kun sani. Wallahi ku mai da hankali, in ba haka ba yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Al-aya yani bi hadha al-qadr kifaya. Ina roƙon Allah cikin raman shi da baiwar shi da kyautan shi ya ƙara ma garin mu Kano albarka da Nigeria gaba ɗaya. Ya Allah, jini da ke kwarara a Gaza, Allah rahmataka rahmataka ya Allah. Yanzu haka akwai musulmin da azumin nan ana hana su azumi. Idan ka je Uyghur a China, yanzu haka ana kuntatawa musulmi. Idan ka je Myanmar, abu ne mai sauƙi mace mai ciki a fasa cikin ɗan a bakare a karmakon babu daɗin ji. Amma ku sani, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu, saboda su imani da Allah. Yanzu kai kana cikin rahama, har za ka yi sallar tarawih, za ka yi azumi, mutma'innul bal, murtahul aql. Ƴan uwanka suna cikin shalalatu dam. To mu gode ma Allah, mu kiyayi tsokanar Ubangiji, mu kiyayi sabo, mu mai da hankali, mu kula da kwanakinmu. Kwanakin ba su da yawa, masu karewa ne. As'alullah al-karim ar-rahman ar-rahim al-hannan al-mannan an ya'ummana jami'an bi rahmatihi wa maghfiratihi wa yansura hadhihi al-madrasa wa an yubarika fina jami'an. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.